Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ahmad Hussein. A yau ne Sarkin Kannywood ya ziyarci CEO Hannatu Bashir a wajen ginin sabon ginin ta na Lahanan E3. Nan ne kuke gani lokacin da ya zo kenan a yana duba aikin da ake yi a sabon guri da ake ginawa. Kun san a baya an rusa mata tsohon gurin da take, so by the way Allah da taimakon Ubangiji kuma ta fara gina wani sabo. So sai dai mu ce alhamdulillah. Nan ya zo yana duba aiki kuma yana ta murna akan aikin, ya nuna cewa kai, aiki ya yi kyau sosai da sosai. Suka dan tattauna akan aiki. Sannan bayan haka ya shigo ciki ya dinga duba cikin kicin da ko ina dai da duk inda ya kamata. Ya jinjina sosai kuma ya yi farin ciki. Nan kuma suna tsaye ne suna jiran minista domin za ta kawo musu ita ma ziyara. So suna jiranta ne. Nan kuma minista ta halarta, kun gani lokacin da ta zo ga ta ga sarki. So Hannatu, CEO Hannatu Bashir ta tsuguna ta gaishe ta. Gaskiya na ga wani irin karramawa da CEO ta yi mata sosai, wanda sun taho suna ta murna suna dariya. Kun gansu na lokacin da za su shigo wato ainihin site ɗin. Nan kuma ta shigo cikin site, ita ma tana ta yabawa, ta ga guri ya yi kyau sosai, tana ta farin ciki, ana ta zaune ana ta maganganu a kai. Wallahi gurin ya yi matuƙar kyau sosai da sosai. So nan sun zauna suna tattaunawa, ta CEO tana yi mata bayani akan tsohon guri da aka rusa da kuma yanda take ta fafutukan yanda za ta yi ta ƙarasa sabon guri. So minista ta jinjina wannan abu kuma ta ba ta goyon baya. Nan kuma sun tattauna ne. Wato ni abin da ya burge ni sosai shine sarki yanda ya nuna damuwansa akan abin, yanda kasancewa wai yau ko 'yar uwarsa ko kuma ɗansa ne yake da wannan guri wanda aka rusa, ya nuna damuwarsa sosai. Gaskiya na ga wani abu da ake cewa irin mutuntawa, kuma ya cancanta ya zama sarki sakamakon yadda ya nuna damuwansa, ya nuna yadda asarar da ta yi da sauransu da duk kowa ya sani, ba sai an faɗa muku ba. Nan kuma suna ta maganganu akan abubuwa, sannan kuma ta yi mata jaje kuma ta yi mata Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Nan ana ta tattaunawa ne dai kamar yadda dai kuka sani. So bayan ta gama sai ta ce bari ta fito ta tafi. Wani abin mamaki da ban mamaki, har ta fito za ta tafi ta ƙara tsayawa ta kalli gurin. Nan kuma kuna gani ta fito, minista ga Sarki Ali Nuhu ga kuma CEO Hannatu Bashir Lahanan E3. Bayan sun sauko daga hanya za su tsallako. Wato wani abu da minista ta yi ta ban mamaki a nan gurin, in kun lura za ku ga har escort ɗinta ya buɗe mata ƙofa za ta tafi. So wani abu ne ya ɗaure man kai. Wato ta ga wata almajira tana bara a nan gurin, ta je ta samu wannan almajirar. Don har ta zo za ta shiga mota, ta kira ta ce a kira mata almajirar. Aka kira ta. Wato wata tsohuwa ce za ta tafi masallaci, minista ta ce a sa ta a cikin motarta domin su tafi tare. Wato wani abin mutane ba sa ganewa. Wallahi ta ban mamaki sosai da ta sa aka sa ta a cikin motar ta tafi da ita. Mafi aksari wasu manya zaka ga idan za su yi wannan, zaka ga ba sa jan talakawa a jiki, amma haka CEO Hannatu Bashir ta kama wannan tsohuwar suka ƙoƙarin yadda za a sata a cikin mota. Ga Sarki Ali Nuhu shi ma ya ba da goyon baya akan haka. Kuma haka CEO ta cinciba wannan tsohuwar, ta karɓi jakan da yake hannunta. Kuna gani kamar yadda kuke gani, gashi nan ta ɗaga wannan tsohuwar ta sata a cikin motar minista, za a rage mata hanya. Nan kuma lokacin da ta ganta ne take tambayanta ina za ki je, baba take gaya mata ga inda za ta je. So gaskiya abin ya yi matuƙar bani mamaki, kuma ba ta da girman kai. Sai dai mu ce mata Allah Ubangiji ya mata jagora, kuma Allah Ubangiji ya ɗaura ta akan abin da take nema duniya da lahira. Wato samun mutane irin wannan a wannan lokaci yana da matuƙar wahalar gaske. Gaskiya wannan abu ya yi min daɗi sosai, ya yi min daɗi kuma ya yi. Nan kuma kun gan su tare sun yi hoto.